أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tattaunawa akan yadda ya kamata a ce 'yar uwata mace musulma ta kasance a cikin waɗannan watanni ko kwanuka masu albarka, a cikin wannan wata mai albarka mai tarin alkhairi, a cikin watan Ramadan. Muna ci gaba da tattaunawa akan halaye ko ɗabi'u ko yanayi da ya kamata a ce mace musulma ta kasance a ciki, wanda yau shine tattaunawar mu ko zama na 8 a cikin wannan matsala. Yau insha Allahu zan fara da magana akan me ya kamata mace ta kasance a kansa akan sha'ani ko lamari na fita waje a cikin watan Ramadan. Mun sani ɗabi'a ta rayuwa ta gadar da cewa ɗan adam ba zai yiwu a ce ya zauna guri guda kaɗai ba, baya fita ko ina, baya tafiya ko ina. Dole akwai lalurori da bukatu da za su sanya mutum dole ya fita daga cikin gidansa, ya tafi ya nemi abin da yake buƙata ko wani abu da yake da lalurarsa, ko wani abu ma da ba lalura ba ne ba, illa dai yanayi na rayuwa ne ya samar da haka. To amma fa ki sani yar uwata, a cikin waɗannan kwanuka masu tsada ba a buƙatar ko ba a son ki zamanto kin tafiyar da lokacinki mai yawa gurin yawo da yawan fice-fice, musamman akan abubuwan da ba su da muhimmanci, saboda lokaci ne mai tsada. Ba a so ki tafiyar da shi akan abin da yake na ba daidai ba, akan abin da yake ba lalura ba, ko da na daidai ne. Kamar yadda muka faɗa tun farkon fara wannan zama cewa wata ne da yake da lokaci mai tsada, da haka sai kin tsara al'amuranki, kin shirya su, menene mafi muhimmanci, menene mai muhimmanci, menene wanda bayi da muhimmanci, wanne ne al'amarin da zai iya ɗaukan jinkiri da jira ko da bayan Ramadana za a aikata shi, menene kuma lallai tabbas yanzu ana da lalurarsa. Kar ki shagaltar da kanki akan abin da zai ɗauki jinkiri amma ki matso da shi yanzu, ki ɓata lokaci mai tsada gurin abin da bayi da muhimmanci ko bayi da daraja sosai. Sannan yayin da duk kika tashi zaki fita daga gidanki, to ki yi ƙoƙari ki fita a fita ko shiga ko yanayi wanda yake shari'ar Musulunci ta yadda da shi. Kar ki gwama ibadarki da saɓon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka faɗa a shirin da ya gabata kafin wannan cewa ki yi azumi azumi har gabanki masu taya ki azumi. Da haka in za ki fita, kar ki kasance a shiga wadda take ba ta hijabi na shari'a ba, a shiga wadda Allah da manzansa suka yi hani da ita, kuma wai da sunan cewa kina azumi kuma kina fatan Allah ya amsa miki. In za ki fita, ta kasance qadar alhaja, ma'ana gwargwadon buƙata, gwargwadon lalura. La'alla ke ɗalibar ilimi ce za ki je makaranta, la'alla malaman makaranta ce za ki je makaranta, la'alla ma'aikaciya ce ke za ki je wurin aikinki, la'alla za ki je ziyara ne ta dubiya ko ta sada zumunci ko ta kaza ko ta kaza, ko kuma a za ki siyo wani abu na buƙata na lalurar iyalinki ko wasu abubuwa makamantan haka. To ki ƙoƙari ki taƙaita lokacin fitar taki, sannan kuma ki iya bakin ƙoƙarinki ki yi shiga wadda take ta kasance bisa umarni na shari'a. A daidai wannan gaba ne nake so in yi amfani da wannan dama wurin kira ga 'yan uwana mata. Kwanakin Ramadan suna zuwa, kuma bayansu abin da zai biyo bayansu mubasharatan shine sallah ta idin ƙaramar sallah. To sai ki ga iyaye mata sun shagaltu musamman a kwanaki 10 ƙarshe. In ka fita kasuwa ko aka hasko maka kasuwa ka gani, sai ka ɗauka kamar babu kowa a duniya sai mata. Duk inda ka kalla mace kake gani. Wannan ta fito siya wa ɗanta takalmi, waccan ta fita siya wa ɗanta mayafi, waccan ta fita siya wa ‘yarta ribon, waccan kaza, waccan kaza. Kowa dai ta fita an bazama saboda tunanin me za a siya wa 'ya'ya ko me za a siya na ƙawa da ado da kwalliya saboda idi da yake tunkarowa. Kai ka ce azumin watan Ramadanan ya ƙare. Kai ka ce waɗannan kwanaki 10 ba su da wata falala, ba su da wata miza. Wanda abu ne ingantacce sananne a gurin dukkanin musulmi cewa kwanaki 10 nan na ƙarshen watan Ramadan sun fi falala.
Sama da kwanaki 20 ɗin farko. To amma kuma sai ki ga a kwanaki 10 ƙarshen nan wasu kuma a nan kasala take zuwan musu, a nan gajiya take zuwan musu, a nan ne kuma shagaltuwa da shirin sallah yake zuwan musu. To da haka yar uwata, ki iya bakin ƙoƙarinki wurin ganin tun kafin a riski wannan kwanakin duk abin da zai ja hankalinki ya sake fita daga gida ba akan uzuri ba, ya saki ta yawo a kasuwa kina bata lokaci, ya sa kaza, ya sa kaza, duk ki ƙoƙari ki kammala da shi, domin wannan kwanaki 10 fa ba na rago ba ne, kwanaki ne ba na wasa ba. Nana Aisha radiyallahu anha ta kasance tana ba mu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadan suka shigo, to fa yana zage dantse ne, yana zage dantse ne, ibadar da yake yi ya riɓanya ta, abin da yake yi na alkhairi ya ƙara, ya tashi iyalan gidansa duka a tashi a raya dare a nemi kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. To ke kin yi ni ke kina yawo, ke ce waccan kasuwar, ga ki can kina shagon ɗinki, gobe kin tafi shagon sai da takalma, gata kin tafi siyo mayafai da kayan make up, duk kin gaji a yini, ga azumi a bakinki, ga rana ga zafi, musamman irin azumin da muke yin shi a cikin waɗannan shekaru mafi kusa-kusan nan. To sai ki gani in kin fita kin gaji kin yi tilis, kin dawo gida kin sha ruwa, dole jikinki, ke yar adam ce, kina buƙatar hutu saboda kin gaji yadda kanki kuma ga ki a hali na azumi. Sai a nemi guri a kwanta, a yi ta bacci, a kasa tashi a raya dare, a yi ta bacci, a kasa tashi a yi karatun Ƙur'ani, bare a yi addu'a, bare a yi salloli na nafilfili. Shi kenan, abdanti alladhi huwa adna billadhi huwa khair, kin juya abin da yake mafi alkhairi kin aje shi a gefe, kin ɗauko abin da bayi da alkhairi, ba zai amfane ki a rayuwarki ta lahira ba, ba shuka ba ne shi, ballantana a ce zaki girba, sai kika haɗa da shi. Da haka yar uwa, ki yi ƙoƙari ki seseta al'amuranki a cikin waɗannan kwanuka, musamman kwanaki 10 ƙarshen nan, kake shagala da zuwa yawon kasuwanni da sauran abubuwa. Abu na gaba wanda ya kamata a ce kin kula da shi shine in baki da gaske ba, to lallai lallai za a ci galaba a kanki a kan yaƙi tsakaninki da kicin ɗinki. In na ce yaƙi tsakaninki da kicin ɗinki, ai ba ina nufin cewa wani ne zai zo ya shiga kicin ɗin nan ku yi yaƙi, ku ɗauki makami ke da shi kuna yaƙi ba. Sannan ba ina nufi kicin ɗin naki ne ba yake yaƙar ki, sai dai ina nufin cewa matbakh ɗin nan naki, ma'ana kicin ɗin nan naki, idan baki da gaske ba, to zai yaƙe ki, ya cinye miki lokutan ki masu yawa masu tsada. Ki ɗauki lokaci mai tsayi kina faman girka, sauke, kaɗa, juya, dama, dukka saboda tunanin me za a sha ruwa da shi. Ba laifi ba ne ba don kin nawwa'a abinci, ma'ana kin yi abinci wanda yake sakakke, wanda ba a saba da shi ba yau da gobe, kin ɗan girka ki ɗan sabanta abinci, saboda la'alla yanayi na azumi yana buƙatar ɗan abubuwa na marmari, abubuwa da ba a saba cin su ba yau da gobe. To amma fa ki sani laifin shine ya zamanto kin ba da lokacin ki mai yawa gurin wannan girke-girken. Wallahi wata matar za ta fara miki hidimar girki tun azahar. Tun azahar za ta surfa wake, za ta yanka kaza, za a yi fruit salad, za a yi wacece, za a yi wacece, za a yi wacece, duka a yi, a yi ta yi har magariba ana kicin. Ke baki zauna kin huta ba, ke baki zauna kin yi karatun Qur'ani ba, lokacin shan ruwa ya zo, watakila har a idar da sallah wasu matan suna kicin. Wannan lokaci mai tsada na ansar addu'a ke duk baki same shi ba. Sannan kuma a zo a zauna a ci wannan, a ci wannan, a ci wancan, jiki yayi nauyi, a kasa yin ko salatu tarawih, a nemi guri a kwanta. To me aka yi kenan? Da haka ki yi ƙoƙarin ki ko me zaki, addinin musulunci addini ne na wasatiyya, addini ne wanda yake buƙatar komai zaka yi shi ka yi tsaka-tsakiya. Allah subhanahu wataala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Komai abin da ake so kar ki wuce gona da iri, kuma kar ki matse bakin aljihu da yawa. Komai ana son shi bisa abu wanda yake na tsaka-tsakiya, babu guluwi, babu jafa'i. Allah subhanahu wataala ya ce kulu wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin.
Ku ci ku sha, amma banda israfi, banda almubazzaranci, domin Allah subhanahu wata'ala baya son wannan ɗabi'a. Na haka ki dafa abincin gidanki gwargwadon buƙata, kar ki ɓata lokaci ki ɗebi laifi guda biyu: ga laifin ɓata lokacin da kika yi baki da'ar Allah ba, sannan ga laifin kin dafa abubuwan da ba a ci ba, ba a sha ba. Ƙarshe wani abin aka ajiye shi, shikenan sai kiga sai ya kwana, sai da safe a nemi almajirai waɗanda ba sa azumi a ba su, wani abin ma ya lalace sai dai a zubar da shi. Kin ga abin gaba ɗaya ya tashi mi an gwama ibadar da saɓan Allah. Da haka ki yi ƙoƙari, yar uwata, ki taƙaita abin da za a ci gwargwadon buƙatar da ake da shi a cikin gida, sannan kuma kar ki ɓata lokaci mai yawa wurin ƙoƙarin shirya me za a ci, me za a sha, ko kuma ƙoƙarin sanya wani yanayi na kamar Ramadan ya zamanto wani wata ne na baje kolin iya girki. Waccan ta girka wannan, wannan ta girka wancan, waccan ta ɗoro a hoto, waccan ta saka a group, yau na girka kaza, yau na yi kaza. Kai ka ce ba watan azumi ba ne ba, wata ne na cin abinci. Ki yi abin da duk abin da za ki yi na kyautatawa mijinki, na ƙoƙarin yin shi, amma ki yi shi bisa umarni na shari'a, bisa koyarwa da ladubba na shari'a. Kar ki kasance zai kina yin abin bisa ba abin da Allah da manzansa ba sa so, bisa abin da Allah ya kyamata. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Abin da Allah ya faɗa kenan da ya mana hani da almubazzaranci, cewa almubazzarai yan uwan shaidanu ne. Da haka kar ki kasance daga cikin su. Ki yi ƙoƙari ki sanya lokacin girkin ki ya kasance da wuri, ba sai lokaci ya ƙure ba. Da safe za ki iya rarrage ayyuka, abubuwan da kike buƙata ki yi su da wuri da wuri tun da sanyin safiya, ki ajiye yanda ba za su ci miki lokaci mai yawa da yamman nan ki zo ki tari ki yi ki gaji ba. A'a, sai ki yi ɗan abin da ake buƙata, ki rarrage abin da zai taimaka miki duk ki yi shi, ki ajiye ta yanda in kin tashi lokaci kalilan za ki aikin ki, ki gama, za ki dafa abinci ki gwargwadon bakin iyalinki, kuma sannan za ki zo ki zauna lokacin shan ruwa, ki haɗa kan ahalinki a zauna guri guda, a sha ruwa tare, a yi addu'o'i tare, a sha ruwa a nutse, kuma a ce gwargwadon buƙata a samu a sallaci salatu tarawih kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu. Zan dakata a wannan gaba. Abin da na faɗa daidai Allah ya bani lada, wanda ne kuskure kuma Allah ya yafe min, ya ba mu kuma ikon amfani da shi baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.